بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم؟ للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki ya sake dawowa da mu a wannan wuri da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan Afril, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2022. A har yanzu dai muna cikin suratu Ali Imran. Mun tsaya da tafsirin mu a jiya, tafsirin aya ta 160.
Yau za mu tashi aya ta 165 a cikin wannan sura mai albarka, faɗin Allah: wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idhnillah.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Allah madaukakin sarki yana magana da mummunai, yake cewa ma asabakum yawmal taqal jam'ani, abin da ya same ku ku sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar haduwar taro biyu, ranar haduwar jama'a biyu, jama'a musulmi da jama'a kafirai, sai aka gwabza. To abin da ya same ku na kisa da miyaku, fa bi idnillahi, ya same ku ne tare da izinin Allah, ma'ana kaddarawarsa. Wal ya'lamal mu'minin, Allah ya yi wannan ne domin ya sani, sani na bayyanarwa suwaye mu'minai. Tafsiri yake cewa wa ma waqa bikum min jirahin aw qatlin fi ghazwati Uhud, ana bayani ne dangane da abin da ya same ku ku mu'minai na miyaku da kisa a ranar yaƙin Uhud. Yawmal taqal jam'ul mu'minina wa jam'ul mushrikin, ranar da taron kahirai da taron mushrikai sun ka haɗu. Fakanan nasru lil mu'minina, a farkon yaƙin mummunai su suke da nasara. Thumma lil mushrikina thaniyan, amma kuma daga baya sai nasarar ta koma mu mushrikai. Fadhalika, wannan kulluhu dukkan shi bi qada'illah, ya faru ne da hukuncin Allah, wa qadarihi, da kaddarawarsa. Wa yuzhira ma alimahu Allah fil azal, kuma Allah ya yi wannan ne domin ya bayyana abin da tun can azal ya san zai faru haka. Liyumayyiza al-mu'minina as-sadiqina minkum, domin da wannan ne za a gane mummunai masu gaskiya daga cikin ku da waɗanda an munafukai. Saboda shi munafiki kullum yana ƙarƙashin tutar musulunci ne domin samun ganima. Ran da jarabawa ta sauka za ka ga ya gudu ya bar mummunai na ƙwarai. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake jaraba bayansa mummunai domin ɗebe ma ya gudu daga cikin su. Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Shi yasa a ranar yaƙin Uhud an gano masu imani na gaskiya, an gano kuma munafukai irin Abdullahi bin Ubay da mutanensa. To kullum Allah na jarabawa ne domin irin wannan manufa. Allah ka samu canye jarabawa.
وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Allah madaukakin sarki yake cewa kuma hikima ta biyu da ake ba da nasara ga waɗanda ba musulmi ba akan musulmi, wal ya'lamu alladhina nafaqu, domin Allah ya bayyanar da waɗanda suke munafunci. Allah ya sani na bayyanarwa suwaye munafukai, waɗanda dama mun ce in musulmai suna tare da nasara da ci gaba da ta samun tallafi daga Allah, za ka ga munafukai suna tare da su. In kuma hasara ta sami musulmi da cikas da rashin nasara, sai ka ga suna bauɗewa suna komawa gefe. To da wannan ake gane suwaye munafukai. Wakila lahum, an kace musu da ana yaƙi sun ka juya za su koma wasu gida, Abdullahi ibn Ubay da shi da jama'arsa sun juya za su koma gida, sai aka ce musu ta'alau qatilu fi sabilillah, ku zo ku yaƙi dan ɗaga kalmar Allah. Mun karanta wanda ya gaya musu wannan magana shine Abdullahi ibn Haram, baban Jabir ibn Abdullah.
Ya zo inda suke suna sa'insa, yake ce musu, ko dai ku zo ku yaƙi, shine ta'alu qatilu fi sabilillah, ku zo ku yaƙi don Allah, aw idfa'u, ko ku ba da kariya, mu yi amfani da yawan ku ko da ba ku yaƙi ba. Qalu, sai suka ce, law na'lamu qitalan, inda mun iya faɗa, mun san yadda ake faɗa, mun san yadda ake yaƙi, lattaba'nakum, da mun bi ku. Wata fasara ke. Wata fasara kuma malamai suka ce, qalu, suka ce, law na'lamu qitalan, inda mun san yaƙi za a yi, lattaba'nakum, da mun bi ku. To ba yaƙi za a yi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin matakin da ya ɗauka, amma kuma sai aka rinjaye shi, sai sauko daga nashi mataki, sai bi matakin wanda suka rinjayi nashi ra'ayi. Ba ka law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Sai Allah ce, hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Hum, su waɗannan, aqrabu, sun fi kusanci, lil imani, ga imani, yawma idin, a wannan, minhum, saboda su. Ma'ana wato ayyukan da sun kai sun fi kusantar da su zuwa ga kafirci sama da kusancin da suke da shi zuwa ga imani. Dama dai munafukai sun raba kafa, sun yi imani ne da baki, amma zukatansu ba su yi imani ba. To sai wannan imanin da sun kai na zahiri sai zama rumfa gare su, ya ba su kariya, ya ba dukiyoyinsu kariya da matattakinsu, su ba za a kashe su ba, da matattakinsu da 'ya'yansu ba za a kama su a matsayin bayu ba, dukiyarsu ba za ta zama to ganima musulmi ba. Sai zama wannan shi ne fa'idar da musulunci yake musu. Amma a hakikanin gaskiya kafirai ne. To ranar yaƙin Uhudu sun fi kusanci zuwa ga kafirci sama da imani. Yaquluna bi afwahihim, suna faɗi da bakunansu, ma laysa fi qulubihim, abin da baya cikin zukatansu. Wato imaninsu ko maganganunsu da suke yi da bakunansu ta sha bamban da abin da suka kudurta a cikin wato ainihin zukatansu. Wallahu a'lamu bima yaktumuna, Allah ya fi kowa sanin abin da suke boyewa. Bi ma'ana annahum yaquluna alqawlu wa la ya'taqiduna sihhatahu. Suna faɗin magana amma ba su yarda da ingancin wannan maganar ba. Kaga ƙarya kenan. Akwai daga abin da suke cewa law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Malai ce fa innahum yatahaqqaquna anna jundan min al-mushrikin. Ya za a yi su ce ba san yaƙi za a yi ba? Suna da tabbacin cewa sojojin mushrikai qad ja'u min biladin ba'ida, sun zo daga garuruka masu nisa, yahtaribuna alal muslimina, suna son su kai ma musulmi harin ramuwar gayya, bi sababi ma usibu min ashrafihim yawm Badr, saboda an ji ma an kashe manyan su a ranar yaƙin Badar. Wa hum ad'aful muslimin, su munafikan sun san cewa sojojin da suka zo domin yaƙin Uhud sun lunka musulmi lunki. Wa annahu kana bainahum qitalun la mahala, kuma su munafikai sun tabbatar da cewa yaƙi za a yi ba makawa. Li'adha qala ta'ala, kaga Allah yake cewa wallahu a'lam bima yaktumuna, Allah ne mafi sani da abin da suke boyewa. Aqidar su daban da abin da suke faɗi. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ake buƙata a matsayinka na musulmi, ya zamanto abin da bakinka ya faɗi shi zuciyarka take kudurtawa. Wannan idan ka yi hakan, ka kyautata ma Allah, shine ihsani tsakaninka da Allah. Tsakaninka da mutane ma, duk abin da za ka kulla da su na mu'amala, abin da suke jin bakinka yana faɗa, shi abin da zuciyarka take kudurtawa. Wannan ya nuna kai ba maƙaryaci ba ne, ba mayaudari ba ne, ba ɗan cin amana ba ne. Yayin da ka kasance a hakan, to kaga ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara tsakaninka da bayin Allah. Tsakaninka da Allah, duk abin da bakinka ya faɗa a wannan addini shine abin da zuciyarka ta kudurta. Tsakaninka da bayin Allah kuma, yadda kake mu'amalar su, yadda bakinka yake faɗa, abin da bakinka yake faɗa shine abin da zuciyarka wata ainihin ta kudurta. To wannan kenan. Kaga su munafukai ba haka suke ba. Su abin da suke cewa, da sun tabbatar da yaƙi za a yi, da ba su zo Uhud nan ba.
Su ba su ɗauka yaƙi za a yi ba. Allah ya ce wallahu a'lamu bima yaktumuna. Allah ya fi kowa sanin abin da suke boyewa. Na'am.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Ga sifofin waɗannan munafukai. Allah ya ce alladhina qalu, su ne waɗanda suka ce li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, ƴan uwansu munafukai, wa qalu, su sun yi zaman su lokacin da suke wannan magana. Wannan wa qalu jumla ce mu'tarida. Ma'ana alladhina qalu li ikhwanihim, su ne wayanda suke ce ma ƴan uwansu law ata'una ma qutilu, inda ku yi mana biyayya da muka ce a dawo kun dawo, da muka ce mu yi zaman mu kada mu je yaƙi kun yi zaman ku, ma qutilu, da ba a kashe ku ba. Ashe fita wa ku je ku yi yaƙi shi sababa muku mutuwa. Suna gargaɗin su ko suna aibata su kan abin da sun kai na rashin musu biyayya. Wannan aya tana da kama da ayar da muka ƙare karatunta, cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Kaji ba nan ma gashi suna cewa wa qalu, su fa sun yi zaman su ba su je jihadi ba, suna cewa ƴan uwansu law ata'una ma qutilu, inda sun yi mana biyayya da ba a kashe su ba. Amma da muka ce su yi zaman su, sai suka tashi suka fita, gashi yanzu an kashe su. To ku da ba a kashe mu, sai Allah ya ce qul fadra'u an anfusikum al-mauta. Qul, ka gaya musu, fadra'u, ku tunkuɗe, al-mauta, mutuwa, an anfusikum, daga kawunan ku in ta zo. Ba kuna ta dubaru ba, to ran da za ku mutu ku bi mutuwa din, in kuntum sadiqina, in masu gaskiya kuke yi cewa idan mutum ya zama ne bai je jihadi ba zai ci gaba da rayuwa. To ai mutuwa tana nan ce, a ran da mutuwa ku ta zo ku yi ƙoƙarin kare kanku. Wane mutum in ji mutuwa dama ta riga ta faɗa, ba wanda ya isa ya taka ma mutuwa birki lokacin da ta tunkaro. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rayuwa ta kan ta ɗanɗani mutuwa. Waɗannan da ake magana munafukai ne waɗanda ba su je wurin yaƙi ba. Suka ce ma ƴan uwansu da aka jima daga cikin musulmi kai ba munafukai ba. Ƴan uwansu da aka jima sai suka ce musu inda ku yi mana biyayya da ba kashe ku ba, da kuma ba ji muku ba. Sai Allah madaukakin sarki ya kalubalance su cikin wannan da'awa ta cewa wai in mutum ya yi zama ne bai je jihadi ba, bai yi tahiyar da yake nufin yi ba, wato zai samu kuɓuta. Sai Allah madaukakin sarki ya mai musu da martani ya ce to ku tunkuɗe ma kanku mutuwa. In dai rashin fita yaƙi, in dai rashin fita a yi tafiya yana tsawaita rayuwa, to ku da ba ku fitar, idan mutuwa ku ta zo ku kare kanku daga ita. Ba za ku iya ba, kamar yadda muka ce Allah yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Na'am.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tahsabanna, kada ka zaci, alladhina qutilu, waɗanda an ka kashe, fi sabilillahi, a wurin jihadi don Allah, amwata, kada ka zaci cewa matattu ne kamar irin mutuwar da wayansu su suke. Bal ahya'un, bal bari wannan magana, su ba matattu ba ne, ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim, a wajen ubangijin su, yurzaqun, suna ta karɓa arzikin Allah. Ana Allah yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa lalle waɗanda an ka kashe don daga kalimar Allah, waɗanda an ka kashe a wurin jihadi ba matattu ba ne, suna ji, shine suna jikinsu yana ji. Bal hum ahya'un hayatan barzakhiyya, suna da wata rayuwa ta daban, domin rayuwa uku muke da ita. Rayuwar duniya wadda mun san hakikaninta, ga ta muna rayuwa kuma muna ba da labarin ita. Sai rayuwa ta biyu, hayatul barzakhiyya, rayuwar da za a yi a kabari.
Rayuwa wanda za a yi a kabari, da dama daga cikin mutane sun same ta mafi tsawo daga rayuwar da suka yi a wannan duniya. Takaita tarihi, ɗauki zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai. Yau Annabi yana da shekara 1400 da 'yan kai da wucewa. A shekara duk wanda ya rayu da Annabi ya yi rayuwa hayatul barzakhiya wadda ta lunka wanda ya yi a wannan rayuwa ta duniya. Ko da sama saman ga za ka ji an ce wani yana da shekara 100 da rasuwa, wani 150, wani 400. Kuma rayuwa gaba ɗaya wanda ya bai wuce shekara 60 ko 70 ba. Kenan rayuwar barzakhiya rayuwa ce mai tsawo. Akwai wanda ya shekara 1000 a cikin kabarinsa, wani 2000, wani 3000. Kuma rayuwa ko tana nan ana yi, ba wai shi kenan ba, da an yi ma tambayoyin kabari an wuce wurin ba wuce ba. Lalle za ka ci gaba da rayuwa ta musamman wadda Allah kaɗai ya san hakikaninta. Ita ake kira hayatul barzakhiyya har zuwa ranar tashin alkiyama. Don haka bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, ma'ana suna nan suna rayuwa, rayuwa ta barzakhu, suna tare da Ubangiji madaukakin sarki, tunda bayin Allah ne na gari, za ka ba su mutu ba. A cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada kai zato, kai Annabi, kada kai zato waɗanda an kashe wajen jihadi sun zama matattu kamar kowane irin matattu. Allah ya kore wannan magana, ce bal, bari haka wannan magana, ahya'u, rayu ne, inda rabbihim yurzaquna. To wajen fassarar cewa su rayu ne a wurin Allah, wasu ka ce eh, ana ba su arziki, ai suna da rayuwa, li'annahum yurzaquna wa ya'kuluna wa yatamatta'una kal ahya. Rayuwar da suke ta barzakhiya, ana zo musu da arziki su ci, kuma a ba su abinci su ci, su ji daɗi kamar yadda ƙasar rayu suna yi. Haka wasu malamai suka ce, wayanda a cikin kabari hayatul barzakhiya rayuwa ce mai zaman kanta, akwai jin daɗi tattare da ita, akwai azaba tattare da ita. Wasu malamai suka ce abin da ya sa aka ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, li'annahum yurzaquna wa ya'kuluna, li'annahum yurzaquna wa ya'kuluna wa yatamatta'una kal ahya. A wannan ta farko kenan. Ta biyu aka ce li'anna arwahahum, rayukan shahidai wayanda sun ka mutu a fagen fama dan Allah, tarka'u wa tasjudu, tana ruku'i tana sujuda, kulla lailatin, kowane dare, tahta al'arshi, tana wannan ƙarƙashin al'arshin Allah, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Shine ma'anar bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wa qila, wasu malamai suka ce a'a, li anna shahida la yabla fil qabr, shi shahidi bai tsuwa a cikin kabari. Ko da za a je a gino kabarin wanda shahidi, za ka iske wato gangan jikin shi tana nan, babu abin da ya taɓa ta. Wala ta'kuluhu al-ardu, ƙasa ba ta isa ta ci wato gangan jikin shahidi ba. Shahidi fa wanda Allah ya ce da manzon Allah suka ce shahidi ne, ba waɗanda mu muka kirkira ba. Wani ma za ka ga rayuwarsa gashi da ran shi yana tahiya, amma kuma sai a kira shi shahidi. To kaga ga shahidi babu shahada, kuma ba haka ba, da ya zama ismun bila musamma. Wa qila, wasu suka ce li anna arwahahum, abin da yasa aka ce suna nan raye, rayukansu tarka'u wa tasjudu kulla lailatin tahta al'arshi ila yawmil qiyamah. Rayukansu za su zo ƙarƙashin al'arshi su yi ruku'i, su yi sujuda, haka za su ci gaba da yi har zuwa ran tashin alkiyama. Wa qila, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, la yubla fil qabri wa la ta'kuluhu at-tayr wa la ta'kuluhu al-ard. Mun karanta shi. Masruq ya rawaito hadisi yake cewa sa'alna Abdullah, mun tambayi Abdullahi dan Mas'ud ko Abdullahi dan Abbas kai, an hadhihi al-aya, dangane da wannan aya me take nufi, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Ya Abdullahi dan Abbas, wannan aya me take nufi? Fa qala, ce amma inna qad sa'alna an dhalik, lalle mu ma mun tambaya dangane da wannan aya. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arwahahum fi jawfi tayrin khudrin, rayuka Na waɗanda suka yi shahada za a sa su cikin cikin tsuntsaye, tsuntsayen kore, laha qanadila mu'allaqatun bil arsh. Tsuntsayen nan tana da kendul kendul ko kuma fitillu waɗanda an rataye wannan fitillun ga al'arshi. Tasrahu fil janna, tsuntsayen nan za ta je cikin aljanna tana kiyo, rayukan da take ɗauke da su suna jin daɗi. Irin waɗannan labarai na gaibi ne, abin da ake buƙata ka sallama, wato in ka ji ingancinsu. A sai mala yake cewa haifu sha, duk inda ta ga dama cikin aljanna sai ta je. Lam ta'wi ila tilkal kanadi, summa ta'wi ila tilkal kanadi, sannan ta je wajen waɗancan barok-barok. Fattala ilaihim rabbuhum ittila'a, sai Ubangiji ya leƙa rayukan waɗannan shahidai leƙawa. Faƙala, sai ya ce, hal tashtahuna shay'an? Aka tambayi rayukan mummunai waɗanda sun kai shahada, ko akwai wani abu da kuke sha'awa? Allah ne ya tambaye su. Faƙalu, sai suka ce, ayu shay'in yashtahi nashtahi, me muke buƙata mu, me muke sha'awa? Ai shikenan, ai mana dubu ta arziki, mun daina sha'awar komai. Ananu fil janna haythu nasha'u haythu shi'na, ga mu aljanna duk inda muka ga dama zuwa muka yi. Fa fa'ala dhalika bihim thalatha marrat, Allah ya yi musu wannan har sau uku, yana cewa kuna da buƙatar wani abu? Falamma ra'au annahum lam yutraku, yayin da sun ga su ba za a ƙyale su ba, min an yus'alu, sai su roƙi wani abu. Qalu, sai suka ce, ya rab, ya Ubangiji, nuridu an tarudda arwahana fi ajsadina, buƙatar mu kamar yadda ruhin mu cikin jikunan mu, hatta nuqtal fi sabili, mu koma duniya mu sake yaƙi don ka, marratan ukhra, wani karo na daban. Falamma ra'a an laysa lahum hajatan turiku, da Allah ya gaba su da dai wata buƙata sai wannan, sai aka ƙyale su. Wasu malamai suna cewa sai Allah ya ce musu ba za a mutu ba, ai ba za a rayu ba, in an mutu shikenan ba za a koma ba. Sai suka tambayi Allah, wa zai iya ma waɗanda mun ka baro baya labarin da ni muke ciki na ni'ima, domin su yi haƙuri, su yi shaidu, su yi shahada san domin su samu irin ni'imar da muka samu? Sai Allah ya ce, ku damu, ni zan iya muku da labari, zan aika musu sako. Shine Allah ya ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna. Domin mu sani in ta kama aka ce jihadi, mu yi haƙuri mu jure, idan mun kashe mun samu ganima, in an kashe mu mun yi nasara, mun yi shahada, saboda shi mumini babu inda faɗuwa take tare da shi. Ana cewa ash-shahidu la yubla fil qabri wala ta'khudhuhu at-tayr wala ta'khudhuhu al-ard. Shi shahidi wanda Allah ya karɓi shahada ce ba zai tsufa cikin kabari ba, kuma ƙasa ba ta ce shi. Haka wasu malamai suka faɗa. Haka Masruku ya ruwaito yake cewa a mun tambayi Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas dangane da wannan aya, sai ce to mu ma dai mun yi irin wannan tambaya. Hadisi ne mun riga wato ainihin mun karanta shi. Sai dai hadisin Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nafsin tamutu laha inda Allah khairun yasuruha an tarji'a ila dunya illa shahid. Ba wata rayuwa da za ta mutu wadda tana da wani alkhairi a wurin Allah, wadda za ta ji daɗin dawowa a wannan rayuwa ta duniya, sannan ta mutu a sake dawo a sake mai da ita, ba mai burin wannan sai aka ce illa shahid, sai wa shahidi. Fa innahu yasurruhu an yarja ila dunya, shi kai yana jin daɗi ya koma dawowa duniya, fa yuqtal marratan ukhra, a sake kashe shi, mimma yara min fadli shahada. Me yasa ya zabi wannan? Saboda yake ga falalar wanda yayi shahada. Allah ka taimake mu akan shahada. Imam Ahmad da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Na.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Dangane da ayar da ta gabata, akwai hadisin Jabir dan Abdullahi, lokacin da aka kashe mahaifinsa a wurin yaƙin Uhud, ya wato nuna damuwa sosai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai, ashe baka san Allah ya raye babanka ba? Faqala lahu tamanni, ya ce buri duk abin da kake so. Faqala lahu uraddu ila dunya, sai babanka ya ce ina son a mayar da ni duniya, fa uqtalu fika marratan ukhra, a koma kashe ni saboda kai a karo na biyu. Qala, sai babanka ya ce inni a qala, sai Allah ya ce inni qadaitu annahum ilayha la yurja'un, ina riga na yi hukunci in an zo nan ba za a koma ba. Nan ne Jabiru, yadda Abdullahi dan Haram baban Jabiru ya nemi wa zai kai wa mutanen duniya wannan labari domin su yi haƙuri, wato in suka haɗu da makiya. Sai Allah ya ce ni da kaina ne zan gaya musu. Shine sai Allah ya saukar da wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Ayar mu ta gaba Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadli. Su shahidai suna jin daɗi da abin da Ubangiji ya ba su na falalarsa. Sun ji gamsuwa, sun gamsu, sun yadda da abin da Ubangiji ya ba su. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, kuma suna albishir ga waɗanda ba su zo ba, ba su haɗu da su ba, min khalfihim, waɗanda za su zo bayan su, suna ce musu Allah khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, babu damuwa ko bakin ciki tattare da su. Yaushe aka kore musu tsoro? A gobe alkiyama ko a nan duniya? A tun a nan duniya, ranar da suka mutu suka yi shahada, za a gaya musu cewa kan ku ji tsoro ta me, ta inda za ku. Domin in mutum zai je wani wuri bai san hakikani ne ba, zai samu shakku a cikin zuciya ta. To inda za ku, ya ku shahidai, kada ku ji tsoro, an amintar da ku, babu matsala. Wala hum yahzanun, kuma za su yi bakin ciki ba akan abin da za su bari na yaya da dukiya da mata da sauran abin da suke gani mai kima ne, ba za a bari ya lalace ba. Shine ma'ana la khawfun alaihim wala hum yahzanun. A saboda mi? Arziki na Ubangiji ya riga ya lulluɓe su, ya rufe su. Ubangiji ya ba su daga kyauta ce wadda take mai yawa da kuma karamci ne wanda yake mai yalwa da ni'imarsa da yardarsa, har suka samu nutsuwar ido. Haka suna jin daɗi, suna gaya wa 'yan uwansu mujahidai cewa su yi haƙuri, Allah zai azurta su, kuma za su samu kansu a raye domin su samu babban arziki daga cikin arzikin da wato ainihin Allah ya tanada wa waɗanda sun kai shahada. Haka su yi haƙuri daga tutun duniya, su yi jihadi, su daga daraja addinin Allah, su yaɗa shi a ko'ina. In sun ci karo da mutuwarsu garin jihadi da yaɗa da'awa da bunƙasa addinin musulunci, to ga yanayin da za su samu kansu a ciki. Yanayi ne kyakkyawa, yanayi ne na jin daɗi, yanayi ne na shiga aljanna har zuwa Ubangiji ya tashi alkiyama. Na'am.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah ya ce yastabshiruna, suna albishir bi ni'matin, da wata irin ni'ima, minallahi, daga Allah, wa fadlin, suna albishir da wata falala daga ita ma daga Allah, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma lalle Allah baya tozartar da ladar mummunai, aikin da suka yi zai cika musu ladar. Wato su waɗannan aka ce wa innahum fi farha, suna cikin jin daɗi, ghamira, jin daɗi da ta rufe su, bima utu min ni'amillah, saboda abin da aka ba su na ni'imar Allah, wa jazili ata'ihi, da kyautarsa mai gwibi, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minina bih, duk wanda ya imani da Allah, to Allah ba zai tozartar da ladarsa ba, bal yunammihi, zai ci gaba da renonsa, yana ciyar da shi gaba, wa yaziduhu min fadli, Allah yana ƙara masa daga falalarsa. Ai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya ciyar da ɗan dabino daga halal, saboda shi Allah baya karɓa sai abin da yake halal, to Allah zai ci gaba da renon wannan ɗan dabino Sai ya zamanto kaman girman dutsen Uhud na lada. Haka wannan yana nuna mana duk aikin da kai na lada, Allah ba zai tozartar da shi ba. Kamar yadda yake ce mana a Bakara, wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum. Allah bai zama mai tozartar da sallar da kuka yi ba lokacin da kuke kallon Baitul Maqdis kenan. Nan kuma yana cewa wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Lalle Allah baya tozartar da ladan mu'minai. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. In dai kai aiki na alkhairi, duk yadda yake da karamci, sai ka ga abinka. Kar ka ɗauka ai ka yi wasu ayyuka baka gan su ba. In dai aikin lada ne kai, sai ka ga abinka. Allah ya shirya da mu. Na'am.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allah madaukakin sarki har yanzu ne yana ba mu labarin yaƙin Uhud wanda mun gabatar da ambatansa. Allah ya ce alladhina stajabu lillah, lalle waɗannan da sun ka karɓa mu Ubangiji wa rasuli, suka karɓa mu kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma asabahum al, bayan miyaku sun same su. Sai Allah ya ce lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Ajrun azimun, akwai lada mai girma. Wa za ba wannan ladar? Allah ya ce lilladhina ahsanu minhum, waɗanda suka yi ihsani daga cikinsu, wattaqau, suka ji tsoron Allah. Suka yi ihsani, suka ji tsoron Allah, suna da lada mai tarin yawa. Bi ma'ana alladhina lubbu nida Allah wa rasuli wa kharaju fi aqabil mushrikina ila hamra'il asad. Lokacin da aka kare yaƙin Badar, sai ya yaƙin Uhud, sai suka bi mushrikai don nufi kada jin tsoro, don suna jin tsoron kada mushrikan su dawo. Sai da suka kai wani wuri da ake kira Hamra'ul Asad. A lokacin da wasu na cikin miyaku da bakin cikin an kashe musu yan uwa, an jijji musu, amma a haka manzon Allah ya ce aje, suka je din. Sai da suka yi ƙoƙari suka gano cewa lalle ne makiyan sun tafi, ba za su dawo ba, sannan suka dawo. Sai Allah ya ce wannan aiki da suka yi kyakkyawa wanda aka sa ihsani a ciki, to Allah madaukakin sarki zai ba su lada mai tarin yawa. Allah ka ba mu lada mai tarin yawa. Na'am.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ci gaba.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina qala lahumun nasu, lalle waɗannan da mutane suke ce musu innan nasa qad jama'u lakum, lalle mutanen sun taru kuma don ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su, sun fi ku tattali, sun fi ku yawa, sun fi ku tanadi. Fa zadahum imanan, sai wannan magana ta cewa ku ji tsoron su sai ta ƙara musu waɗannan sahabban na manzon Allah imani. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu, Allahu hasbuna, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakilu, ma dalla da abin dogaro. Mala ya ce wa humul ladina qala lahum ba'dul mushrikina, su ne mutanen da Wasu mushrikai suka zo suka same su kafin fara yaƙin Badar, suka ce: "Inna Aba Sufyan, lalle Abu Sufyan da kuke gani, wa man ma'ahu, da waɗanda a tare da shi, qad ajma'u amrahum ala ruju'i ilaykum, za su fa dawo su gama da ku, su wuce cikin garin Madina, su rubuta ta. Listi'salikum, suna son su gama da ku baki ɗaya. Fahzaruhum, ku kyasu. Wattaqaw liqa'ahum, ku ji tsoron haɗuwa da su. Fa innahu, yadda lamari yake, la taqata lakum bihim, ba ku yi musu, sun fi ƙarfin ku." Fazadahum dhalika takhwif yaqinan wa tasdiqan bi wa'di Allahi lahum. Wannan tsoro da aka ba su sai ya ƙara musu gamsuwa da Ubangiji maɗaukakin sarki cewa zai taimaka musu, sai ya ƙara musu gasgatuwa cewa lalle sun yadda Ubangiji zai taimaka musu. Walam yathnihim, bai dawo bai juyar da su ba, an azmihim, daga himmar da suke da ita. Fasaru ila haythu sha Allah, suka ci gaba da tafiya, suka danna bayan Abu Sufyan da mutanensu. To amma abin da suka yi amfani da shi ya ba su ƙarfin gwiwa suka samu nasara, faɗin Allah, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Wannan kalima wata na'ura ce ta musamman wadda take juyar da mummunan abu ya koma kyakkyawa. Abinda kake jin tsoron shi, idan ka lizimci wannan kalima, sai waye gari wato ni'ima gare ka. Abu ne kake jin tsoronsa, amma in kana faɗin wannan kalimar, marmakon a jaye ma shi ka huta da shi, a'a, sai zamanto ni'ima gare ka. Shi kaga hasbunallahu wa ni'mal wakil kalima ce wadda bai kamata a ce musulmi ya barta ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, abinda take nufi, na mayar da dukkan komai zuwa ga Allah madaukakin sarki, Allah ya ishe ni. Shine hasbunallah, ai kafina, Allah ya ishe mu. Ba ruwanmu da duk wasu waɗanda ake ganin suna ba da kariya, a kai mu mun aje kowa mun koma ma Allah. In ma an zo da wasu domin su ba mu kariya, su yi gadin mu, su agaza mu, su tallafa muna, to kawai ne sanadi ne. Amma mai tallafawa, mai agazawa, mai ba da kariya, wanda za mu ji kariyar tashi ta ishe mu, mun gamsu da ita, shine Allah. Haka kake shaida ma Allah. Wa ni'mal wakilu, ma'ana al-mufawwidu ilayhi tadbiru ibadi, wanda duk kai da kawon bayu shi ake mayan ma shi, don shi ke yin su. Sai dai wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ba za ta yi ma aiki ba kamar yadda ta yi ma waɗannan aiki, kamar yadda za mu karanta, sai in ka yarda da abin da ta kunsa, ba wai faɗin ta kawai a baki ba. Lokacin da ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, ka gamsu a zuciyarka cewa Allah ne kadai zai maka kariya, ko kuwa akwai wani abu da ka ɗauka wanda ka yarda da shi ne zai baka kariya? Kawai dai Allah ka ɗan kara shi ne. Amma hakikanin gaskiya, daga lokacin da ka ga ka shiga wani rikici, wani tashin hankali, wani matsatsi, sai ka kuɓuta, to za ka tuna wancan abin da kake tare da shi ba Allah ba. Sannan daga baya bakin ka ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba za ta yi ma aiki ba. Aka yadda 100% hasbunallahu wa ni'mal wakil ita za ta yi ma aiki, to abin nan da kake ji ma tsoro sai ya dawo ni'ima gare ka insha Allah. Kamar yadda Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai ga su sun dawo, ba wai haka kawai suka dawo ba sun samu kuɓuta, a'a, bi ni'matin, da wata irin ni'ima, min Allah, daga Allah madaukakin sarki. Banda ni'ima, wa fadlin, ga kuma falala. To yaya lahiyar jikinsu? Sai Allah ce lam yamsashum su'un, lam yamsashum su'un, babu wani mugun abu da ya same su. Me yasa? Saboda sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil qawlan wa fi'lan, sun faɗe ta a baki kuma suna aikata ta. Wattaba'u ridwanallah, suka bi yarda Allah. Wallahu dhu fadlin azim, Allah ma'abuci falala ne mai girma. Ma'ana fanqalabu, sun dawo daga ina? Can inda sun ka wato kwarari ko suka bi bayan mushrikai har suka kai unguwar da ake kira Hamra'ul Asad. Sai suka dawo daga Hamra'ul Asad zuwa ina? Zuwa Madina. Suka dawo bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima daga Allah, ma'ana lada mai yawa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fita duk da suna cikin bakin cikin mutuwar ƴan uwansu da damuwar jimuwar da aka yi musu, amma haka suka daure sai suka ce wa fadlin minhu bil manzilatil aliya, ga wata falala. Wace irin falala? Samun wuri maɗaukaki, Allah ya daga darajarsu.
Faqad izdadu imanan wa yaqinan, sun ƙara imani da yaqini. Wa adallu a'da Allah, sun tozartar da makiya Allah. Wa fazu bis salamati min al-qatl wal qital, sun samu nasarar kuɓuta daga yaƙi da kisa. Wa tabu Ridwan Allah, sun biyar da Allah bi ta'atihim lahu wa li rasuli, sai ma Allah biyayya, sai manzon Allah biyayya. Allah madaukakin sarki ma abuci falala ne mai girma. Wannan kalima ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka kaɗa shi a cikin wuta. Kowannen mu da an ce wuta ya san menene labarinta. Wuta labarinta kuna, amma sai gashi Annabi Ibrahim da ya faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil, wutar da take ƙone dukkan abin da aka kaɗa mata, yau sai gashi ta koma sanyi. Kamar yadda Allah ya ce, sai muka ce ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Saboda Annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya ba da umarni ga wuta. Wannan kalimar sai ta juyar da wuta mai zafi ta koma sanyi, sanyin ma amintacce. Don haka ita hasbunallahu wa ni'mal wakil na'ura ce ta musamman wadda take juyar da bala'i ya koma ni'ima da falala da ɗaukaka ga wanda ya faɗe ta. Da haka mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsara mana ita cikin zikirorin da za mu riƙa karantawa da sahi da maraice. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya waye gari ya ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sau bakwai, Allah zai iya masa duk damuwarsa. Duk abin da yake damunka, Allah zai iya ma wannan damuwa. Hasbi Allah, Allah ya ishe ni. La ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu, ba abin bauta da cancanta sai shi, gare shi kawai ne da kayana. La ilaha illa huwa rabbul arshil azim, ko ubangijin al'arshi wanda yake mai girma. Ka karanta wannan sau bakwai da sahi bayan ka ƙare sallar asuba, bayan ka ƙare sallar magriba ka karanta, da izinin Allah duk wani bala'i da kake tunanin ya same ka, sai Allah ya juyar da shi ya koma nasara gare ka. Duk wata damuwa Allah zai sauƙaƙa mana ita. Amma mun matsalar mu kasala ta yi mana yawa, sai mu kasa karantawa. Wani daga lokacin da ya sallame sallah, idan ya juyo za a ci gaba da chapter a majalisa. Dama inda suke sallah ba masallaci ba ne. Ana sallame sallah, majalisa ta kuma za ta karɓi sunanta. Sabanin mutanen da suke sallah a masallaci, yana da wahala ka sallame sallah a masallaci ka dawo ka ci gaba da harkar duniya. Muna da kasala wajen karanta zikirori waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara muna, waɗanda suke sakakku, ma'ana koyaushe ana karantawa, da waɗanda suke ƙayyadaddu kamar waɗanda da ake karantawa bayan salloli, ma'ana da kuma wanda ake da sahi da wanda ake da maraice. Haka yan uwa, wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk lokacin da aka ce mana ga wasu makiya can sun taru a kanmu ko don mu, ba wai kowa ya kamata a yi ta yi ba. Mu musulmai muna da tsari. Ba wani yanayi da za mu samu kanmu face addinin musulunci ya tsara mana yadda za mu kasance. Sai dai wasu lokuta jahilci, rashin sanin wannan tsarin yakan sa mu ta kwafsawa, mu ta zuwa da abubuwan da ba su ba ne. To abin da ake buƙata duk lokacin da aka ce ma ga wasu makiya can sun taru kuma don ku, to abin da ya kamata a ji kawai muna faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaji alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutanen da aka zo aka ce musu lalle ba Abu Sufyan da jama'arsa sun taru za su dawo muku. Sabon manzon Allah su ne annasu na farko, Abu Sufyan da mutanen su ne annasu na biyu. Aka ce Abu Sufyan ba ya tattara nashi da nashi, ga tattali ga tanadi, za su dawo su bar muku. Ba su kama ihu da kuwa ba, ba su yi ƙoƙarin gudu ba. Abinda kawai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk da lokacin ba an kashe musu, an kashe musu, an raunata musu, an karɓe makaman, amma sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Ba a ce mana wasu makamai suka yi amfani da su ba, ba a ce musu suna da wani yawa da tattali ba. Abinda kawai Allah ya ce sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ga su sun dawo da wata ni'ima daga Allah, da wata falala daga Allah. Mugun abu bai same su ba, suka bi yarda Allah. Dama Allah ma abuci falala ne mai girma, bai ce su kaɗai zai ma ba, Kai kanka in ka samu kanka a irin wannan hali, ka karanta irin wannan kalma, lalle za ka samu nasara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am. Lokaci yayi ko? Ne ya kamata mu tsaya, tambayoyin mu bari har gobe. Amma kada mu manta, yau muna azumi 24, dare na 25. Wannan dare yana cikin dararen da ake tunanin samun Lailatul Qadr. Lailatul Qadr neman sa ake, lalaben sa ake, ba wai zaune kawai za ka yi ya zo ya same ka ba. Da haka duk lokacin da aka ce ma wannan dare mara ne, tun daga 21 da ta wuce, da 23 da ta wuce, to ga 25 yau. Ka yi ƙoƙarin raya wannan dare duka, ko kuma ka rage kaɗan ka ci gaba da bacci. Amma dai kar ka yi zaman ka, ko kuma ka sabi wani aiki na daban wanda ba shi ba ne. Abin bakin ciki, wasu za ka same su suna saba wa Allah cikin irin wannan dare. Wasu kuma ba saɓon suke yi ba, wani abu ne suke yi na halal kamar irin kwana. A'a, bai dace gare ka ba. Kai mai saɓon Allah, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Babu watan da ake saba ma Allah, ba lokacin da ake saba ma Allah, amma irin waɗannan lokuta da Ubangiji yake lunka lada ga mutanen da suke aiki na ƙwarai, sai a same ka kana saba ma Allah, ashe ba ka jin kunyar Allah. Haka kai ma wanda kake laɓewa kai ta aikata abin da yake halal, don kwana halal ne, ba lada za ka samu ba don kayi kwana, kai ma ka taƙaita, ka rage, ka taƙaita, ka tashi. In ka yi sallar tarawihi, ba a ce ka maimaita wato wata tarawihi ba ko tahajjud. Suna bambanta tsakanin tarawihi da tahajjud. Sukan ce tarawihi ko ƙiyamun Ramadan ko ƙiyamun laili ana yin ta ne kafin a yi bacci. Tahajjud kuma sai an yi bacci, an huta, an ɗebe wahalar yini, sannan a tashi a ci gaba da sallah. To ko da ka yi tarawihi, idan ka tashi cikin dare akwai ayyukan ibada da ya kamata ka yi ta yi. Ga karatun Alƙur'ani, istighfari, su hailala, su hauƙala, kai ta addu'a. Wannan shine dacewar da za ka yi da wannan dare mai albarka, daren Lailatul Qadr. Haka wayanda suke fita banga, kada su fake da banga su yi ta hira, su yi ta labari, ko a ɗauko wayoyi ana ta daddannawa. A'a, kai ma kana kan alkhairi guda uku. Alkhairi na farko, ka natsar da al'umma saboda kana can kana gadin makiya. Mata da yara da tsofaffi suna nan sun natsu saboda kai. Inda ba ka can, da gabansu yana nan yana ɗarɗar. Don haka Annabi ya ce duk ijiyar da ta kwana tana gadi ba za ta shiga wuta ba. Alheri na farko. Alheri na biyu, ga ka cikin darare masu albarka, irin wannan dare da ake tunanin samun Lailatul Qadari. Kaga sai kai ta ibadar Allah. Alheri na uku, ka iya kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, har zuwa ƙarfe 4. Waɗannan lokuta ne da Ubangiji yake saukowa daga inda yake, yana cewa ina mai roƙo in bashi, ina mai neman gafara in gafarta mai, ina mai addu'a in karɓa mai. A lokacin da mu'uzam mafi yawancin mutane suna kwana, inda za a raba mutanen garin nan kashi 10 a lokacin zaman lafiya, za ka iske kashi 9 duk bacci suke, kila ma da rabi. To a lokacin kana falke sai kai ta gaya ma Allah, ka gama salatin ka, ka ɗaga hannuwa, ka ajiye, ka huta, can kuma ka sabi tasbihi, ka gama tasbihi, ka ɗaga hannuwa, ka ajiye, ka huta, can ka yi istighfari, ka gama istighfari, ka ɗaga hannuwa, inda har da karanta Alƙur'ani mai girma, ka gama, ka ɗaga hannuwa. Ga musibu nan su yi muna yawa, alkhairai da dama muna buƙatar Ubangiji ya ba mu daga falalarsa, sai kai ta roƙon Allah. Amma kada ka yadda waɗannan 'yan kwanuka mara yawa, yanzu muna huɗu ba. Yau muna 25, muna biyar kai, dare na biyar muke. Kamar shekaran jiya muka ce dare na farko, yau dare na biyar. Kayan ka ce gamo sun tafi su. Ba lalle ba ne shekara mai zuwa kana nan. Akwai da dama waɗanda mun yi wancan shekara da su, amma gashi bana ina suke? Suna cikin kabarinsu. Me suka yi ma Allah Maɗaukakin sarki ya hana musu ganin wannan Ramadana ɗin? Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake nuna tsawon rayuwar da za ka yi bayan ɗan uwanka ya mutu akwai falala mai tarin yawa. Mutum biyu ne, ɗaya shahidi Ya yi shahada, ya fara, abokan juna ne, ɗaya sai ya yi shahada ya fara mutuwa. Ɗaya kuma sai daga baya ya rasu, bayan shekara guda da mutuwa aboki ne da ya yi shahada. Shi na biyun bai yi shahada ba. To sai wani daga cikin sahabbai mahulkinsu, sai mahulkin wannan na bayan ya shiga aljanna kahin shahidi. Yanzu mun ka kare magana, wato bayani kan falalar shahidi. To shine sai aka zo ya ba manzon Allah labari, ko aka ba manzon Allah labari, ga abin da ya gani a mahulki, mutum biyu abokai, ɗaya ya yi shekara da shahada, ɗayan daga baya kuma ya rasu. Amma na yi mahulkin wanda ya rasu daga baya ya riga shahidi shiga aljanna. Ya aka yi? Sai manzon Allah ya ce, shin bai shekara ba har ya yi azumin watan Ramadana? Aka ce eh, ya samu azumin watan Ramadana. Bai yi sallah kaza da kaza ba? Aka ce ya yi sallah da kaza da kaza. Ya ce to ai shi ne ma'ana ibadar da ya ƙara yi a shekara guda, a cikin shekara guda, shi ya sa ya fifici wancan shahidi, ya riga shi shiga aljanna. Ashe kaga in Allah ya ma ni'ima, kaga shekara Ramadana ya zo bayan ɗan uwanka ya wuce, ka tsaya ka yi iya ƙoƙarinka wajen samun alkhairan da a ciki. Ta alhamdulillah, kamar yadda muka ce, ga ka a falke, ga ka cikin lokaci mai albarka, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dare a cikin waɗannan kwanuka, kuma ka shantare kai ta abubuwan da ba su dace ba. Da haka a yi iya ƙoƙari a tashi a bauta ma Allah, mazanmu da matanmu, mu yi ta ibadu daban-daban, mu yi ta roƙon Allah a ɗaiɗaikunmu, mu roƙi Allah bayan mun roƙi matsalolinmu namu na kanmu da nasarorinmu namu na kanmu, mu roƙa ma ƴan uwa. Mu daina yi ma junanmu rowa addu'a. Haka kawai sai wani ya gitto ma gari sai kai mai addu'a. Ba wai sai ka san shi ba ko sai ya roƙa. A haka kawai, ba wai abin da ba sai ya roƙa ba. Haka kawai kana cikin addu'a sai ka kawo sunan maƙwabcinka, sunan wanda kuke zaune a layi ɗaya, sunan maƙwabcinka a kasuwa, sunan wani da kuke karatu, kawai sai kai mai addu'a. Kuma kada gari ya waye ka ce fa ne jiya na wasa da kai, kusa shi cikin ai ba a faɗi. Addu'ar da za ka yi ma ɗan uwanka bi zaharil gaibi a lokacin da bai sani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karɓaɓɓa ce. Za a wakilta mala'ika ya riƙa cewa amin tare da kai. Kai ma duk abin da ka roƙa wa ɗan uwanka, Allah zai biya ma buƙata. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Yanayi da muke ciki na tsoro, Allah ka amintar da mu. Allah ka kawo mana tsaro. Allah ka gafarta mana. Allah ka taimaka mana. Ka yaye mana wannan musiba da muke ciki. Ka kyautata bayan mu. Ya Allah, muna roƙonka, kafin mu mutu ka yaye muna, ranar mutuwa ka yaye muna, bayan mun mutu kuma ka yaye muna. Ka shirya da 'ya'yanmu da zuriyarmu baki ɗaya, ka haɗa hankalin matanmu su daina faɗa da junansu, ka taimake mu da na cefane, ka agaza muna a wannan rayuwa, kada shaiɗan ya fi ƙarfin mu, ka sa mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Gobe aka ce za mu rufe tafsirin mu ko?